Bismillahirrahmanirrahim. Da ma a ce kashi na 7. Ba dan na so ba haka Umma ta tilasta min raka Ruƙayya kasuwa, wai bara ta siyo mata abin da take so ba, bata iya zaɓe ba. Na janyo wayata na yi dialing lambar Mino, ringing ɗaya ta ɗauka tana faɗin, "Yani, dan Allah idan babu abin da ke zo mu je kasuwa." Surayya da ke shafa foda ta kalle ni sama sama ta yatsa na fuska tana magana ciki ciki. Na watsa mata harara lokacin da Mino ta ce, "Tab, wallahi ina gidan kitso kuma yanzu aka fara, sai dai idan zaki jira a gama min tukun." Na ce, "Bara in jira ki. Kin san fita idan babu ke ba daɗi." Ta kwashe da dariya, "Saboda idan aka miki ba daidai ba in tare miki ko? To wallahi ki koyi tare faɗin ki, wata rana bara ki ganni ba." Yo ina zaki je? Tsoron duniyan nazo, tsaron duniyan nazo, dole na yi ta kaina, ta bani amsa. Sai na ji jikina na yayi sanyi, da ƙyar na ce, "Ni dai ina jiran ki." Na yanke wayan na juya ga Surayya da ke mulmular baki. Na watsa mata harara, "Kallon me kike min? Na ga kina neman ɗan rakiya kamar ni ba mutum ba." Na taɓe baki, "Mutum ce amma ba ƙawata ba." Na fita ina tambayar Umma ko za ta bari da maraice sai mu je kasuwar. Ba tare da ta kalle ni ba ta ce, "Sabida me?" Ban dai isa na ce Mino zan jira ba, yanzu ta hauni da masifa. Da haka na soma inda inda. Surayya ta fito, "Umma, wai sai an jima." "A'a, yanzu nake so," ta bata amsa ba tare da ta ƙara bi ta kaina ba. Don haka bisa tilas na shiga ɗaki na ɗauko hijabi na fito na yi gaba ina zumburar baki, yayin da Surayya ta mara min baya tana min dariya. Ni fa a lokacin har ga Allah na raina sa, gani nake za ta raina ni a matsayin yayarta ina yawo da ita. A bakin shagon siyar da robobi aka wani saurayi ya sha gabanmu yana wani cika da batsewa irin na yaran masu kuɗi marasa kunya. Kallo ɗaya na mishi na kau da kai. Ina jin idan kuɗi ne mu ma muna da na rufin asiri, kuma ban nemi wani abu gun shi ba bare ya min wannan kallon. "Ana ta miki magana kin yi banza da mutane," ya faɗa cikin izza. Na kalle shi a karo na biyu sai na ga wallahi sam bai kwanta min a rai ba. Na shamur na ce, "Ina mutanen?" Ya fuskar da iska mai zafi, sai nake ganin kamar na taɓa ganin shi, kamar na taɓa jin muryar shi, sai dai ban san a ina ba. Na kasa tunawa. Ya ja numfashi ya fuskar yana shafa ƙirjin shi, sannan ya ce, "Allah ya baki haƙuri, dama fas ɗinki kika yada." Na kalli hannun shi, ita ɗin ce ba ƙarya yayi ba, to garin ya aka yi ta faɗi? Sai na ji wata ƴar ƙaramar kunya saboda yadda nake mishi magana cike da fitsara. A hankali na ce, "Oh Allah sarki, na gode." "Ba komai." Surayya da ta yi gaba da ta gaba ta dawo tana kallon mu, "Wannan fa yaya?" "Jikata ne, shine ya kawo min." "Okay, Allah sarki." Ya ce, "Surayya Ahmad ko?" Sai na ga ta sake kallon shi ta dafe baki tare da zaro ido ji tana faɗin, "An shiga uku, wallahi ban gane ka ba." Da mamaki na ce, "Dama kin san shi?" "Eh, ai yayi service a school ɗin mu, Uncle Sadiq wannan da nake baki labari bai da mutunci, ba zan yafe mishi ba. Wanda na ce miki ko uwar shi aka kawo school ɗin sai ya dake ta." Na toshe mata baki ina hararta, ba wai ita da ke magana ba, ni kunya ta isa. A hankali na ce, "Allah ya yafe miki." Na mai da kallo na gare shi yana ɗan shafa ƙeya, alamun kunya a tare da shi. Na murmusa na ce, "Na gode, mu je ke kuma." Na yi gaba abina na bar su tsaye yana tambaya ta, "Wai da gaske bara ki yafe ba?" Surayya ta ce, "Wallahi ai har na yi kandi da tabanka a bayana." Ya kwashe da dariya, "Ai ke ce ba kya ji, amma dai Allah a yafe min. Kai wallahi sai na yi tunani." Yar dariya ya saki sannan ya yi ƙasa da murya ya ce, "To na ji, kafin ki yafe ɗin waccan fa?" "Yayata ce, ya sunanta?" "Yaya Nadiya." "Wow, suna mai daɗi, dan Allah ya za a yi da me? Number ko address please Surayya." Ya langwaɓe mata kai. Yar dariya ta yi sannan ta tafa ta ce, "Yau ga rana ta." Ta ƙara shewa, "Eh na ji, ni dai taimaka." Babu ɓata lokaci ta karanto mishi lambar ta saboda rashin hankali har da lambar Umma da Abba, wai ko bai same ni ba. Lokacin da ta isko ni har na gama siyayyar, ta dafa kafaɗa ta cike da farin ciki tana faɗin, "Kin yi kasuwa yaya." "Ta me?" na tambaye ta ina kallon ta sheƙeƙe. "Wallahi son ki yake, kin san ƙanin Alhaji Sagir ne?" Sai da na ja dogon tsaki sannan na tambaye ta, "Waye haka kuma? Baki san shi ba?" "Tab, wallahi mai kuɗi ne sosai, lokacin da muke school ya taɓa zuwa ya gyara office ɗin staff da kuma toilet na school ɗin, saboda shi ma nan ya gama shekaru da yawa da suka wuce." Na katse ta a fusace, "Dan Allah dakata, shine me to? Halakin raba mishi lamba ta ta Umma da Abba?" "Eh, saboda ko zai neme ki bai samu ba." Na dafe kai cike da takaici saboda lokacin Surayya babu komai a kanta sai wauta. Takaici ya hana na yi mata magana. Na ɗauki ledar kayana na yi gaba ina mita a raina. Fakin da aka yi gaban mu yasa na ja baya. Ya buɗe gefen mai zaman banza tare da zaro kanshi yana faɗin, "Mu je in sauke ku mana."
Aka bar shi kawai, za mu hau Napep mu koma, na faɗa tare da ɗaure fuska ta mu. Ni akwai mutanen da kallo ɗaya zan musu in ji bana ra'ayinsu, kuma wallahi komai za su yi ba za su burge ni ba. Wannan ma don kawai ya taimake ni ya sa ban faɗa mishi kai tsaye ba. Surayya ta tare numfashi na, wallahi muna so yayi Nadiya, sai ki shiga. Kafin ma na rufe baki har ta faɗa ciki, ta gyara zama tana ƙoƙarin buɗe min baya, yayin da na zagaye su na tare Napep na shige ina jin tana ƙwala min kira. Ko da na isa gidan sun riga ni, yayi fakin motar shi bakin gate. Sai lokacin na ƙare ma motar kallo, ita ma kamar na santa kamar a'a. Na dai shige gida ina ƙwala wa Umma kira, wallahi sai na ɓata Surayya rai. Umma ta ce me ta miki? Kamar zan yi kuka na ce don wulaƙanci sai ta riƙa ba wa ƙatti namba ta, ba matawa ba har taki da ta Abba. Umma ta zuba min ido da alamu ƙarin bayani take buƙata. Ai kam bata shi yadda ya kamata. Surayya na shigowa ta damƙe ta, da yake ta san laifinta sai ta hau dariya tana faɗin ki yi haƙuri Umma, ni wallahi so nake ta yi aure ni ma layi ya zo kaina, kuma ta ƙi kula samari shi yasa na bashi. Duk da cikin wasa ta yi magana sai na ji wani iri. Idan har Surayya na son aure, na san al'adar mu ta Hausawa ba za a yi mata ba tare da za a yi min ba tare da an yi min ba. Idan kuma an yi mata yanzu zan sha surutu kaji ana faɗin ƙanwa ta yi aure ta bar yayan. Umma ta kai mata duka a ƙiya, dan gidanku auren ba lokaci ne da shi ba, ko raba lamba zai kawo ta yi ne. Wallahi kar na kuma ji, idan ba haka ba ranki sai ya ɓaci. Banda shegantaka ma ba ta ta kaɗai ba kika raba har da tamu, to Allah ya sa mara kunyar yayi gigin kirana sai na saɓa mishi. Na shige ɗaki na bar su yayin da magana take yawo a raina. Wajen la'asar sai ga Mino ta shigo, suka gaisa da Umma a falo, sannan ta shigo ɗakin tana faɗin shirya mu je. Na ce ai har mun je. Ta watsa min harara tana faɗin shine kuma bara ki kira ni ki faɗa min ba, kika bari na kwaso ƙafafu. Na murmusa, Allah ya baki haƙuri, wallahi na shafa ne. Ta zauna gefen gadon mu tare da cire hijabin ta buɗe kai tana duba kitson ta miro da ke jikin gadon tana murmushi. Ta bai baki na ce ni fa babu wanda zai aike ni wannan kitson, wallahi abu ya fi ɗari dan dai kina da gashin ne. Umma ta shigo tana faɗin Mina da na ce idan kin shigo ki kira min ita shine kika bar ni zaman jira. Wallahi Umma na manta. Ta ɓaka min duka a cinye tana faɗin tashi ki je ummar mu na magana. Umma ta girgiza kai, ba sai ta zo ba, ki fito wani ke neman ki waje. Ni kuma gabana yayi mummunar faɗuwa. Eh kuma wallahi sai kin fita. Na gaji da iskancin ki, a ce ba za ki kula kowa ba Nadiya, kowa bai maki ba, kowa ba kya so, so kike mu saki gaba muna kallo. Sai na ji ƙwalla a idona, kenan maganar Surayya gaskiya ce. Suna so na yi aure na bata space na ishe su. Na miƙe a sanye tare da share ƙwalla da ke idona. Na ɗauki mayafina na yi waje yayin da Mino ta biyo bayana. Yana ganin na fito ya fito daga motar, na ja bakin gate na tsaya. Fuska ta murtuk, kallo ɗaya na mishi na gane shi sarai. Shine dai wanda muka haɗu kasuwa ɗazu da safe, shine ya biyo ni yana zato ina tsoron Surayya da ta faɗa mishi banza banza. Wani ashar da Mino ta rabka ya sana kalle ta da sauri. Tana tsaye ta riƙe ƙugu tana kallon saurayin da Surayya ta kira da Sadiq. Me wannan ɗan iskan yake yi a nan Nadiya? Hau dama hasashe na gaskiya ne, shegiyar motar da kake arowa ce. A sanye na kamo hannunta, dama kin san shi ne, ke baki gane shi ba, shine fa ɗan iskan da ya mana rashin daraja kwanaki har ya ɗaga hannu zai sharara min mari. Murmushi Sagir yayi miƙe ya bar ta nan zaune. Sunkuyar da kai Sadiq yana so sakiya sannan ya mara ɗago kyawawan idon sai ya dira su a kaina. Ni ma kallon sa nake, tabbas maganar Mina hakan ne, shine wanda ya yi mana wannan akuyancin. Me yake tafe da kai? Me ka zo yi ƙofar gidanmu? Yanzu kai baka ji kunya ba da abin da ka yi mana rannan? Tsaki Mina ta yi, aikin banza. Dubi yadda kike masa magana sanyi, ke da za mu shiga gida mu ɗebo ruwan kwata mu yi masa wanka da shi, yadda yi mana wanka da kwato-kwato don rashin sanin darajar ɗan adam. Daga hannu na yi a sanye mai da hannun shi aljihu ya ce a shirye nake in karɓi duk wani hukunci daga gare ku. Matuƙar in karama za ku yafe min, za ku karɓe ni hannu bibbiyu, ku yi haƙuri. Ya haɗe hannuwansa biyu alamun ba da haƙuri. Ajiyar zuciya na sauke yayi, shikenan yanzu ka kama gabanka, bana buƙatar wata alaƙa tsakanina da kai. Nayi magana da murtuke fuska. Surayya da ke laɓe jikin ƙofar gidanmu ta yi waf ta fito, haba Anty Nadiya, ai ko Allah muka yi wa laifi muna ba shi haƙuri yana haƙura, tunda ya baki haƙuri ki yi haƙuri mana. Ta lagabar da kanta. To uwar iya me ya fito da ke? Kin zo ki yi katsalanda cikin maganar mu, wuce ki shiga gida. Mino ta nuna Surayya hanya. Turo baki tayi tana ƙunƙuni ta shige gida. Kaga sai an jima ina da abin yi, ka gaida mutanen gida.
Ina gama maganar na sa kai na shige cikin gida. Na janyo hannun ƙawata da ta watsa masa wani mugun kallo. Muna shiga gida na ga Surayya tare da Umma, gaba na ya faɗi. Kallon da Umma ta watsa min na sunkuyar da kaina zan shiga ciki ta dakatar da ni. Nadiya, yanzu tarbiyyar da muka baki kenan wulaƙanta ɗan adam. Shi kin san waye shi da kika wulaƙanta sa izo ya ƙasƙantar da kansa kin zage ke da Amina kun ci masa mutunci? To wallahi ki koma maza in na ganki ku yi magana. Zan yi magana, Umma ta daka min tsawa. Bana son jin komai daga gare ki, maza inda na ganki tun ban ɗauki muciya na raka ki ba. Sai dai na san Umma za ta iya. Na yi wa Surayya wani kallo ta juyar da kai tana murmushi. Haka na ja ƙafafuna na fita na harɗe idanuwa na a ƙirjina. Ya shiga mota ya tada ya ja motar ta cikin side mirror muka haɗa ido. Murmushi yayi min ya saka kansa cikin jikin gilas. Nadiya, ina son ki, ba zan gushe ba sai kin so ni. Ya ja motar nan na murguɗa baki na ce aikin banza. Na ja ƙafafuwa na na shiga gida zuciyata baƙi ƙirin dan ya gane korona aka yi wajen sa shi yasa ya min wannan magana. Surayya kuwa zan yi maganin ta. Alhaji Sagir ne zaune gefen Hajja kakarsa suna yar hira. Sadiq ya yi sallama falon. Murmushi Alhaji Sagir yana kallon ƙanin nasa da yake matuƙar so. Ya dai shalele na na ganka haka, ko akwai damuwa ne? Hararsa Hajja ta yi, oke ai so kai ya shigo babu ko sallama. Wallahi kin tsane ni Hajja, ko na yi sallama baki ji ba ne, kuma ai shi yayi na ya je ni. Ya ƙarasa maganar yana zama gefen Alhaji Sagir da ke riƙe da filet na dambu da aka yi na marmari. To ya aka yi? Alhaji Sagir ya bubbuga bayansa dai. Lafiya lau yayi, aure zan yi wallahi. Na kuma na kamu da son wata yarinya amma tana ja min aji, sai dai ina gab da nasara a kanta dan ina da memun yaƙi a gidansu. Dariya Hajja da Alhaji Sagir suka yi. To fa Sadiq za ka yi aure. Masha Allah, haka nake so ka yi auren nan ka zo ka samu ka nutsu. Na ji daɗi da duk hayaƙin kan nan naka ka samu mai saita ka, tun da gashi saboda yarinya na hango damuwa ƙarara a ƙwayar idonka. Yanzu a ina yarinyar take? Hajja ta karɓe zancen. Ba wannan ba, kafin Sadiq ya yi aure kai ya kamata ka yi. Sadiq ɗin ƙwaya nawa yake? Kai maza ka yi aure sai ka aurar da shi. Murmushi Sagir ya yi ya jijjina kai. An gama uwar gidana, zan kawo miki amarya. Sadiq ya limshe ido haɗe da murmushi. Yarinya kyakkyawa ce, ba namijin da zai haɗa ido da ita haɗuwar farko ba tare da ya ji ƙaunarta a zuciya ba. Ka san me yaya? Faɗa maka na watsa musu ruwa. Ka tuna 'yan matan da ka raba mu faɗa nan? Jim kaɗan Sagir ya jinjina kai haɗe da ɗage kafaɗa. Oho, na tuna na raba ka faɗa da 'yan mata amma ba zan iya tuna fuskokinsu ba dan ban haɗa ido da su ba. To kuma menene dai yayi ɗaya daga ciki mai kyawun jajir mai manyan idanuwa. Yayi kawai wani abu ayi abun nan da wuri. Farin ciki ya lulluɓe Alhaji Sagir ya ce to ai duk yadda zan yi ka mallaki yarinyar nan zan yi. Dan ƙanina ko dan farin cikin ka zan nemo maka soyayyarta da aurenta ko ta halin yaya. Yanzu ka je ciki kai wanka, bari in fita ana jira na, zan dawo yanzu, ka shirya fa. Za mu je in yi maka zancen. Miƙewa ya Sadiq yana juyi a falon. Hajja ta taɓe fuska. Momi ce ta shigo tana kallon yadda Sadiq ke kwasan rawa ta watsa masa rara. Kai kuma fa abin ya motsa ne? Hajiya ta yi karfar ce wai aure zai yi, yayi budurwar yayansa na goya masa baya. Girgiza kai kawai Momi ta yi haɗe da murmushi. A wannan haukar za a yi maka auren? Baka ji da kyau ba yaro. Sadiq ya kyaɓe fuska kamar ƙaramin yaro yana kallon Sagir da ke faman dariya. Ka ji fa yaya, rabu da shi, bari na fito na dawo yanzu za mu in zance maka ita. Mutumin da bai iya yin budurwa ya yi aure ba zai je wani zance. Momi ta yi maganar haɗe da tsaki. Alhaji Sagir ya fice yana dariya sosai yake farin ciki da samun budurwar Sadiq, ko ba komai za su yi masa aure ko zai nutsu da wannan tunanin ya ƙarasa wajen motarsa ya buɗe ya shiga ya tada ya fice. Shiru na yi na sa tray ɗin da muka zubo abinci ni da Mina da Surayya. Gaba ɗaya hankali na a tashe yake, ban san dalilin da yasa gabana ya tsananta faɗuwa ba. Zungura ta Mino ta haɗe da cillo min wata rara. Tunanin me kike yi? Duba abincin nan, bana jin kin ci ko da loma ɗaya ne. Nadiya, kalla har mun kusa cinyewa mu barki. Girgiza mata kai ne kawai na cire hannuna na nufi toilet ɗin ɗakin mu. Ya haka Nadiya, bana son rashin mutunci. To ni ma bazan ci ba. Kuma ki wanko hannunki ki raka ni. Mino ta miƙe ta tsame hannunta daga cin abincin ta yi waje don wanke hannu. Girgiza kai na yi cikin zuciyata na ce wannan ba ma ta san me yake damuna ba. Na yi gajeren tsaki na wanko hannuna na ganta tsaye. Zan samu rakiya ko in tafi? Na kamar kin fada duniyar tunani. Ƙwayar idanuwanki na nuna min kina da damuwa kuma ba ta da nasaba da wancan mara mutuncin da ya zo, ko har kin fara son sa ne? Daka mata duka na yi na ce kawai dai ban jin daɗi mun biye masa mun wulaƙanta sa ba ne saboda ba tarbiyyar mu bace. To ai shi ya ja Shi ya ja. Mino ta yi gaba, na bi ta, muka haɗu da Umma. Ta yi mata sallama ta fita. Raka ta kenan Sadiq ya soma kiran wayata. Surayya na zaune tana ƙarasa abincin da muka bari. Ta ji waya na shigowa. Anti Nadiya ta fita ta bar wayar ta, gashi ana kira, ta sa hannu ta ɗauka. Hello, tana jin murya ta ɗauka, dariya ta yi. Ba ita bace uncle, ni ce Surayya. Yawa Surayya, gara da ke na samu mu yi wata shawara da ke. An jima muna nan zuwa da yayana. Daɗi ya kashe Surayya, yau Alhaji Sa'idu zai zo gidansu. Tabbas ɗaukaka ta zo musu. Tuƙi yake yi a hankali cikin nutsuwa, ya saka karatun Ƙur'ani ya yi ƙasa da shi yana ji daidai kunnensa. Ga sanyin AC da yake buga sa, motar ta ɗau sanyi da wani ƙamshi mai daɗi. Ya zo ya gifta ta gabansa, da sauri ya ja birki, bugun zuciyarsa ta tsananta. Ta jikin miro ɗin motar yake kallon mu ni da Mina yadda take zuba min masifa. Na yi da ido ina mata murmushi. Lumshe idanunsa ya haka kawai ya ji ba zai iya wucewa ba. Ya yi gamdakatar. Kin ga Mino, har yanzu baki samu abin hawa ba. Duk wanda ya zo muka tsaida sa baya tsayawa, mai zai hana kawai in rage miki tafiyar mu? Mu yi rabi sai ki ƙara sani in dawo. Cik na tsaya da maganar ganin jibgegiyar mota ƙirar Napep baka a gaban mu. Na haɗiyi wani miyau mai kauri, jikina ya kama rawa. Kar da kidnappers ne suka zo sace mu. Buɗe motar ya fito, wani matashi ne da ba zai wuce 37 ba. Kyakkyawan gaske wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka hango kamalarsa da nutsuwarsa haɗe da wata haiba da kwarjini a fuskarsa. Assalamu alaikum, ya dai na ga kamar za ku zura a guje? Murmushi mai na ta ce, ga ta nan sarkin tsoro, jana take yi ma gudu. Ya kafe ni da ido, ni ka samun kaina na yi da tsananin jin kunyarsa. Sannan zuciyata bugun da take yi na daban ne wanda bata taɓa irinsa ba. Farar da ya ji na kwanta masa a rai. ‘Yan mata, ya sunanki? Kuma dan Allah ko zan iya sanin ina ne gidanku? Tambayar da yayi ce ta so ta sa na ɗago manyan fararen idanuwa na na ɗora su a kansa. Ganin shi ma ni yake kallo, na mai da kaina gefe kawai na kasa magana. Na juya zan tafi cike da kunya. Ga gidan su can, wancan gidan mai kofi colour ɗin gate. A nan take, Mino ta nuna masa, ya jinjina kai yana murmushi. Shikenan, nagode ‘yan mata. Na ƙawar taki kunya take ji, dan Allah idan kina da lambar ta ki samu. Ta yi murmushi ta karɓi wayarsa. Ya yi mamakin yadda ta sa masa lambar ta da ka, ya jinjina kai. Na yadda ita ɗin ‘yar uwarki ce tunda kika san lambar ta da ka. Nagode sosai, nagode. Ya ɗaga mata hannu ya buɗe motar sai ya shiga. Da sauri Mino ta ƙaraso har tana harhaɗewa. Harɗewa, ke Nadiya, wannan guy ɗin ya haɗu. Daga jin ƙamshin turarensa da fatar jikinsa yadda ta jiƙu da hutu, kin san akwai naira. Gaskiya na yi miki murna. Daga gani mutumin kirki ne. Ke kuma daga haɗuwa da mutum shikenan kin hango hutunsa da fatarsa. Sannan kin gano mutumin kirki ne ko kin zauna da shi ne. Ta rufe ni da masifa ta taɓe bakinta. Dalla ni mu je ki rage min tafiyar haka. Muka rankaya muna tafe muna yar hira, amma gaba ɗaya bana cikin nutsuwata. Gaba ɗaya ƙwayar idon sake min gizo a ƙwaƙwalwar kaina. Ina